Kyakkyawan zance. Sai ku biyo ni muje gidan liman zan kwana in gane wa idona daga abin da nake so. Da akwai magana a gidan liman.
Malam, Malam Hudu kenan.
Ai wallahi ina jin yau na yi tunanin ki ko so ɗaya ne ko so biyu, nace a ce na zo dai. Kin san kam a garin nan babu wanda ya fi ki iya tuwo. Allah wallahi. Allah ba wasa nake ba.
To shikenan. Malam Hudu, ya aka yi ka zo da kanka ba saƙo ba?
Ai gwanda in zo da kaina domin maganar da mu yana da muhimmanci. In ba za ki damu ba, da mun ɗan je gefe mun yi zance.
Zance kuma, Malam Hudu?
Ayya, akwai maganganun da na zo miki da shi masu muhimmanci wallahi.
Matsala, mu je.
Yau wato in dawo daga nan. Yawwa.
Ina jin ka, Malam Liman.
Wato kaf a garin nan. Yawwa, na ga babu wanda tafi ki iya. Bayan babu wanda ya fi ki iya tuwo, sai duba, na ga kina da tsafta. Sannan kuma ga dare, duk wanda ya kalle ki sai ya jikin burge shi. Sannan kuma bugu da ƙari akwai kuɗi a ninki. Shi yasa na ce to don Allah da Annabi mu rufa ma juna asiri. Ki amince in aure ki.
Aure?
To me ne a ciki? Wallahi na iya riko kuma za ki ji daɗi.
Malam Liman. Yanzu dai dakata. Ka gani wannan kalamanka duka da ka faɗa? Na ji shi a cikin zuciyata.
Ai na iya.
To, Malam Liman kenan. Na daɗe ina jiran wannan ranar. Amma, to, alhamdulillah. Ka ga da na farko ni da bazaura ce.
Ba matsala.
Ba sai na tsaya ina cewa sai a ji ya gaya ma wannan dangin wannan dangin ba, a'a. Ka gani da zan yanke ma kaina sadaki ko?
Na gaya miki ko nawa ne ki faɗi. Ni kuma a yanzu ma ban in ciro ko in baki a daura auren nan ba.
Malam Liman kenan. To shi kenan, tunda ka can faɗa ba matsala. ₦100,000 kawai.
100,000. Haba Hajiya Talatu. Kuɗin sun yi yawa.
Kamar ya sun yawa, Malam Liman? To bari ka ji. In ba don saboda kai ba, wallahi in wani ne ya zo sai na ƙara mashi kuɗin na fiye da haka. Amma saboda wannan albarkacin rauninka, kuma duk garin nan ana ganin darajanka, shi yasa ka ga na tsaya maka a ₦100,000.
Kuma fa haka ne. Wallahi haka ne. Dan ƙara juyawa dai in gani. Dan juya haka.
Ai ba sai na juya ba, kai ma kana gani ka gani ai.
To shikenan. Bara in je in yi shawara. Kai, ba ma sai na yi shawara ba, bara in je in dawo. Kin ji ko?
Shikenan, ina shagon ina jiran ka.
100,000.
Shikenan, sai dai na ganka. Ka sa idonka a gaba, kar ka zo ka yi tuntuɓe kuma. Haba.
Kanki nake ke rikita ni wallahi.
Ya. Wai Salman, lafiya tun jiya daga cewa bari ka je ka dawo shi?
Ba lafiya ba.
Ba lafiya ba.
Gamo na yi.
Gamo? Ban fahimce ka ba.
Aljana ce ke bibiya na.
Aljana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya?
Ban sani ba. Ban san me na yi mata ba.
Ka dai tunani sosai, ko dai ka manta ne?
So biyu kawai na taɓa ganinta.
Ka ce ka ma taɓa ganin ta?
Kai ma ka taɓa ganinta.
Ni kuma a yaushe?
Da farko ta bayyana min a mafarki da wata siffa daban. Sannan kuma daga baya ita ce wacce muna zaune a nan ta zo ta mare ni.
Dama aljana ce? Amma kuma ka ce mana abokiyar wasar ka ce.
Na faɗa ne kawai saboda wayan cewa.
Yanzu me abin yi?
Ban sani ba, kai za ka zaɓa min abin yi.
Akwai shawara guda ɗaya.
Akwai wani malami da na sani, ya kamata mu je wurin shi, insha Allah za a samu mafita.
Kana gani za a samu solution?
Insha Allah za a samu.
To mu je mana.
Eh, gidan liman nan ne gidan liman.
Dan maliyo maliyo, dan maliyo tawa.
Da gani ba tambaya nan ne gidan liman.
So ta zo ne maliyo, na ga Ilori, gobe da labari. Gidan nan ma an yi abinci ba.
Mama, ga yaya Buba nan ya zo yana ta maji buɗe-buɗe.
Ni abokin wasan ki ne?
Haba Buba. Eh, da girman ka? Sai ka zo na kana buɗe buɗe su jibe da tuna daga ɗaki fa na ji kana ƙwallo da buta na tsakani da Allah.
Aba umma, aba umma. Ke fa Allah ne ya ba ku ne ba ku gode ma Allah mana a ha. Babana kuma ba shi ba ne Malam Hudu da yake kawo kuɗin cefa na gidan nan. Ku gode ma Allah da ya ba ku ni mana.
Buba, ni kake gaya ma haka? Ni kake gaya ma wannan maganan, Buba?
Aba aba umma. Ba dumami a cikin ɗakin nan ne.
Babu, bai kawo ba tukuna, bai kawo.
Umma, umma.
Da akwai takwakiya a gidan liman ba tantama.
Allah ya Allah ya Allah. Haɗa kan Afirka maso juna. Ka duba ka ga majalisar gaiwa bawo mati bawo mallam Hudu. Shi duk da yake dai na san shina can wurin mai tuwo. Koya sun haƙwa shi kuma ka duba a gani wa duk garin ga yanzu a ce an rasa wanda zai iya tallafa min shi biyo ya ganin wurin ga ce ai an gama tuwo shi ja ni mu tai in dan samu in ci da'aman. Allah dai kyauta. Rayuwar yanzu wallahi sai a hankali. A'a a'a, malam malam ango kasha. Wallahi inda ina da boto ramin hanci da na ma buɗa. Ango ango.
Allah matan ce ƴan rainin wayo ne.
A'a.
Wallahi ƴan rainin wayo ne.
Me faru?
Ka duba wasan da muka je muka gama magana tiryan tiryan. Wallahi mun gama magana kenan har ta ce mun ai shi aure nufin Allah ne. Na ce ni na fi ki sanin wannan saboda ni ne malami. Ni ne na karanta magadadi, sannan na karanta risala, na karanta Izziya. Na karanta alifin ba'un. Na san har ya'un.
Haka take. Haka shike mallam.
Ya ce mata to wai ai matan mutum kabarin shi, na ce duk na san wannan.
Sai me ya faru?
Yawa sai dai zo tana mun magana wai to yanzu yanda za a yi ka kawo sadaki 100,000. 100,000, ni mahaukaci ne zan biya 100,000 a sadaki?
Yanzu kai wallahi ta mai ma arha. 100,000 a wani abu.
100,000?
A da irin wagga mata tswaleliya. Wallahi ta ma arha. Kaga ka ci masa, ka ci tuwo, sannan ka sha soyayya da daddare. Me haka nan daɗi. Ga ta yarinya shar. A wallahi dage ɗai. Sannan kaga in ma ba ka da 100,000 ka ɗaya ɗaya ka ba da gidanka jingina. Eh, a alherin da za ka samu in an yi auren na ai yawa gare shi. Kaga cikin haka nan kana ma iya samun har da su wa'ancan ka samu tuwon da za ka kai musu, ga kuma ƴan kuɗaɗe in ka murje ido ka tambaye ta.
Haka ne. To inda haka ne ka gane? Yanzu zan je in gangada in san yadda za a yi, ka gane? In haɗa kuɗin nan in kai mata.
Sannan kaga in daɗi ya daɗi wallahi har da henti kana iya yi.
Kai ba ma sai na ɓata lokaci ba.
Ka ɗaya Ka taya ka ci gaba da bata bayanin soyayya.
Wannan ta ma zan je yanzu. Yawwa, bara in je, bara in koma.
Ya ma ki tsaya ni in samu kowa zo biya gare wallahi in ɗan ci rogo. In mahaukaci hake ta yi sai na gani in kana iya jiginar da gidanka. Mahaukacin banza bai yi wai kana da iyalin ka kama zanzana wai kai mai cishin haka kaso. To kai ka samu. Bai ka mata 100,000.
Awa. Na rantse da Allah in dai har ba gama abinci na an bani ba ina ga kaji kawai zan je in sata. Da ina je can gasa kaza hankali ya kwance in cin more. A
Ikon Allah. Wai Buba, ko kai ka ɗaura min girkin nan ne sai haka. Allah ya kyauta.
Ke? Ina sarke ne?
Ni bai magana da kowa ba fa.
Allah ya taimake kin ce baki magana da kowa ba, na ga wanda ya tsaya miki.
Wa alaikum salam.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Yaya Buba, ina wuni?
Lafiya lau ƴan mata. Ƴan mata a nan gari. Komi ya ji. Abin da ya rage.
Ya su mama. Tun ɗazu nake jiran ki ban ganki ba, lafiya dai?
Ina uwata ni kayan su ne kawai mu je ciki ba musu.
To shi kenan mama.
Gaskiya ni umma, gaskiya na ƙara minti 10 ba a gama abincin nan ba zuwa zan yi saci kaji kawai in ci.
Ko Buba, me yasa kake haka?
Ha ba.
A ba Umma.
Ko kai yaushe zaka girma ne?
Kawai sai in zauna gaskiya Umma, ke girkin ki yana da wahala. Ha ba.
Au, girkin ma nake da wahala.
Wannan faɗi miki gaskiya. Ki ni kwanciya zan yi.
Kai Buba, me yasa kake da wannan hali? Bari ka gani in je cire kayan nan ma ka zauna kai in ka gama ka tashi. Ko baka tashi ba kai ta kwanciya.
Sai dai ki ta caccanza kaya. Ki sa wannan rigan, ki sa wannan rigan, mu yunwa yana damun mu. A ba.
Wato kina ji Hajiya Talatu?
Malam Liman, ina ji.
Na je na bincika, na yi iyakan ƙoƙarina. Wallahi ban samu kuɗin nan ba. Amma me zai hana tunda ni malami ne, kin sani kowa ya yarda da ni a garin nan. Me zai hana in ɗaura mana auren nan? Ana ba shi idan Allah ya sami yin aure sai in biya ki kuɗin ki. Na san dai dirin ba ki daina sai da abinci ba ko?
Haka ne, amma Malam Liman, me yasa kake magana kaman ba wanda yake da haddan Qur'ani ba? Kai da kanka ka zo kake faɗin cewa ɗaura mana aure ba sadaki?
Wallahi gari na yi ko an ɗaura auren. Dama sadaki na liman ne.
To,
Kuma ni ne da sadakin nan ko da wani aka ɗaura mu aure.
na ji.
Dan Allah ki amince a ɗaura mana auren nan. Da Allah in ɗaura ne? Wayo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na. Eh?
Me yasa kake irin wannan iyo? Ina da yara fa a shago, ko mutane za su ji kuma haba.
Wallahi kallon da na yanke mun wallahi sai da ki zuciya na. Mugun sai ki nake wallahi.
Iya wannan kallon ne kawai ya firgita ka?
Wallahi ai kallon ne da yake tahowa yana hahaɗewa idan nan in sun haɗe. Kawai sai in ji ya tafi. Kai tsaye zuciya na ya buga wallahi sai in ji sanki ya ƙara a zuciya na.
To bari ka ji, in dai wannan ne, na iya yin shi kala-kala ya fi 100.
Dan Allah kin tabbata dai za ki ringa mun ko? Wayo! Wayo daɗi.
Malam Liman.
Kin san Allah sai ma mun yi aure. Ihu nan da kike gani sai na yi sama da miliyan 1. Duk inda kuɗi yake a garin nan. Kin san Allah a kanki. Sai na je na nemo shi.
Yanzu na ji magana.
Ko ran wannan tuwon da kike yi mai daɗi. Ba zan hana ki sana'a ba. Kin mu tafiya na.
To, shikenan sai na ji ka. Allah dai ba da sa'a. Ni za a zo a nuna ma wayo?
Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman. Gidan liman.
Basma, me yasa kika kashe wayarki? Ina ta kiran wayarki a kashe.
Wallahi na san ina kunnawa zai kira ni.
Wa kenan?
Bugun zuciya ta ne.
A'a, yaushe kuka fara soyayya? Har kuka samu kuka yi canjin namba da ke da shi.
Ba haka abin yake ba.
To ya abin yake?
Yadda da kika ga na wurga masa, lamba ta ce na saka a ciki na ce ya kira ni.
Ya kuka yi da shi?
So nake ya shiga ruɗani ya rasa gane wace ce ni.
Amma me yasa? Kada ki bari ki yi wasa damar da kika samu. Kawai ki faɗa masa ko ki wace ce da kalar son da kike masa.
Bayan zuwa.
A'a, so saboda ni.
Ina so ya shiga ruɗani sosai ya rasa gane wace ce ni kusa ya haɗu da ni. Ina buƙatar tunaninsa ya zama abin yi ko da yaushe safe da rana da daddare. Ina buƙatar ya rikice a kaina.
To ke kina tunanin hakan zai iya kasancewa?
Me zai hana shi kasancewa?
To Allah ba da sa'a.
Amin.
Kai yunwa wani ka ji fa da gaske?
Eh, malam. Barka.
Barka ne.
Barka da zuwa.
Ya ƙoƙari.
Barka da hiran yawa. To ya ƙasa?
Kai kadai a majalisa.
A wallahi yanzu yanzu ga Malam Hudu ya banna.
Limamin ƙarya zaka ce.
Mahaukaci dai. Wai yanzu aure haka so.
Aure?
So haka ya aure mai aikin gwamnati ko aikin banki ko gasur kuma 'yan siyasa.
Shi don uban shi dan siyasa ne.
Na haɗa ya da Talatu mai tuwo.
Talatu ya tuwo tuwo.
Wallahi da ya wab da shi.
Kai daidai ma da.
Ai na haɗa mai gada zare.
Za ta sa shi a hanya.
Hatta yanka mai sadaki.
Sadaki? Eh. Har nawa?
100,000.
100,000.
In.
To da addini zai ce biya kuɗin ko kuwa?
Gaban na Addinin garai.
Ko da musulunci.
Da aka je ai na rubuta na haɗa mai gaza zare. Son ɗaya nake shi faɗa. Ce mai ni shi jinginar da gida ne in Allah shi in an kai aure shi dawo bola shi na cin takara ya hauka.
Shi jingina bangon gidan shi ba.
Mahaukaci na ai.
Kai ƙoƙari.
Wai shi ya gaji da ciyawa.
Na ƙara seta shi a hanya. Na ƙara seta shi.
Ya riga
Ya gaji da ciyarwa. Ba sai kawo za a dafa ba shi ci ba.
Ai shi ne gani. Wai shi yanzu mai ci sai shi kaso.
Me ci sai?
En.
Wannan yare ne.
Shi samu mai sai mai gumi.
Gumi.
Eh.
Zufa kenan?
Shi samu mai sai mai shinkafa na kanuni.
Oke, sai ka ce yare.
Eh. Ai yanzu na riga na rubuta, ya riga ya haɗa. Allah dai ya nuna mana auren nan ɗaya mu ga ya zari.
Mun bar shegi. Mun bar shegi.
Kai ma yanzu duk yadda an kai da ya tambaye ka shawara ka ce mai dai abin nan lahiya launa shi dai yi shi.
Sosai kuwa.
Ka gane?
Sosai.
Haka nan za a yi a ɗaya ta Allah ɗaya ya nuna mana auren nan.
Ni ko gurin bikin ba za ni ba.
Allah. To mu dai gaskiya sai mun tai ko dan mu ci matsa.
To shikenan.
Allah ya nuna mana aure.
Wato ɗan Sokoto.
Eh.
Wato ban san cewa ina da imani ba sai shekaran jiya.
Ni ma ban tabbata wallahi kana da shi ba sai yanzu in ka faɗi ma abin da kai.
Wato abin da ya faru.
Eh.
Jiya ina cikin.
Assalamu alaikum.
Sanuwa. Alaikum salam. Barka. Barka dan samari.
Dan Sokoto.
Eh.
Eh, kana jina? Alwalanka ya karye. A. Ka je ka sake alwala.
Haka ɗaya ban yi tusawa ban yi boli ba.
Ka san mu malamai mukan gane mutum in alwalan shi ya karye. Je kawai ka sake alwala.
Shin ko dai korata na haka?
A'a. Kawai dai ina son dai ka sake alwala ka zauna. In za ka mutu ka mutu da imani. Za ka tashi nan koko.
Ba dai in yi magana ba wallahi ka ɗebe ma alwala.
Wallahi kuma ka san ƙaramin aiki na ne da tsine maka. Zauna, zauna, zauna. Ya aka yi?
Ai in gaya ma malam, jiya na tada hankalin ɗan uwana a gidanmu. Ban bari kowa ya bacci ba har asuba.
Alhamdulillah. Ai ka kyauta sosai. Amma ban sharɗi. Kar ka kuskura, kar ka saki. Ka faɗi ma wani cewa ni ne nan na baka wannan shawara.
Ina malam, ba zan faɗa ma kowa ba. Yanzu dai mana akwai sharaɗi kwa ɗaya. Gobe ɗan uwana su zo wajenka da safe ko kuma babban yayanmu. Malam, idan sun zo fa gaskiya kar ka ce musu kawai mafita kwa ɗaya ne shine a raba wannan gadon.
Wa ni ba hauka ne faɗi musu? Ai ba sai ka faɗi min ba. Kar ka manta ni ba malami ne. Kuma kaina yana ja. Kan nan alifin ba'un babu abin da baya ci.
To shikenan malam, na gode mai malam mai tarin ilimi. Allah ƙara ilimi sosai sosai.
Ni ke da godiya saboda ka kawo abin da nake so a ɓangaren ilimi. Ka san ni aka ce rabon gado, to na fi ƙwarewa akan rabon gado fiye da komai a karatu na.
To shikenan malam, sai ka ji ni.
Na gode sosai.
Ni zan wuce malam.
Ba matsala.
Sai ka ji ni.
Eh.
Malam, in sun faɗin fa.
A na san abin
To shikenan malam, na wuce.
Gidan liman.
Ai wannan ya kawo alƙalla ya san. Ina ganin aure zan ƙara. Wannan rigar ma ina jin sai an wanke shi ran da na samu kuɗi. Allah ga kuɗin nan wallahi. Dama ai a rabon gado malami shi ke da kaso mafi girma a rabon gado. Salamun tantabara. Kursiyun.
Ga Malam Hudu nan fa, ga Malam Hudu nan. Kowa ya gyaggyara.
Ina muraja'a ne.
Mahaifinka ne da kake faɗa ne. Kai yanzu kana ganin ya dace?
Kai dai wallahi na yi asarar haihuwanka. Wallahi na yi asarar haihuwan yaron nan.
Haba malam, yanzu fa kana jin magana da nake yi. Kuma sannan kai ga furucin da kake a kan shi, yaron ka ne fa.
Wannan yaron bari in san nake, ki tambaye shi a ina ya kwana, a ina ya kwana.
Wallahi kullum na kwana. Ka ya aka yi gane? Kwanan zaga ne Malam Hudu.
Jiya bayan sha ne.
Kai.
Wannan yaron da ke gani cikakken ɗan iska ne.
Dan iska ma cikakke. Wallahi ni kagan na ma one star ne. Kuma wallahi me ya ƙwace wannan one star da iskanci fa sai ya shirya.
Ni ɗin da ganin ni ma bari in san da kai tantirin ɗan iska ne.
A tun ma yaushe. Ai an faɗi ma an ce min kafin a haife mu haka aka ɗauke ka aka kai almajiranci ka gudu. Ka tafi Lagos can ƙarƙashin gada inda Yarbawa suke kashe Hausa ya je can ya zauna. Ai na san kafi ni iskanci. Amma ni ma dan iska ne ko kuma ai barewa ba ta gudu dan ta yarrafe kuma ai zaki ki haihuwan zaki.
To kin san Allah in kin ga yau ban bigi yaron nan ba to wallahi sai dai ikon Allah. Bara ki gani.
Ni ba ni faɗa da ubana ba kai.
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe.
Ai ya ka tsaya in gane kai shege ne.
Wanda ke da azanci
Kai! Ki ji yaron nan fa.
Kaga ya kuma fa yaro kake.
Allah wallahi da Allah yaron nan sai na yaƙe shi. Bara ina nan ina jira. Ma aka hamai zan yi dan bura uba. Wallahi. Allah kuma in ki zana irin shi.
Allah sarki malam, ni wallahi tallahi ba na son wannan hayaniya da kake. In ka biya ta yaron nan. Haba malam, kai haƙuri duk da kake to shi malam, kai kana faɗa da ɗanka tsakani da Allah. Wannan ba girman ka ba ne malam.
Nasiha kike min ko faɗa? To bari in sanaki ko nasiha zaki mun, mu ne fa da masu yin nasiha a wannan garin. Haka ne? To don haka ba na son ki takura mun. Kin gane? Wannan yaron ba zai yi ya dinga mun haka ba. Yau bai raba ni da yaron nan.
Ni ban da in kin ga ban harbi yaron nan da bindiga ba, to sai dai in naje Salisu Bauchi bai ara min bindiga ba. Amma ɗaya matuƙar yaran mun sai na tsaya akan kwana yana zuwa ta taka mai wuta. Bara ki gani.
Bindiga, malam.
Ai, bara ki gani.
Malam, malam, ni kan baka naka samun yaro fa.
Mama, daga cikin wa za a bi duka.
Ciwa kika fi so a daka? Kin ga dai ga yanayin mahaifinki, ga yanayin yayanki. Ki yanzu wa kika ga za a daka? Sai dai sun gwada mun gani ko? Tunda dai mu namu kallo ne. Tunda dai shi babanki da kullun ji yake shi kamar yaro. Bai san ya girma ba.
Shi ma ba. Ya bani bindigan Allah da ya bani bindigan nan ko? Allah sai na tsaya kan kwana. Yana zuwa in baje mai kwanya. Wallahi sa aka ci yaron nan bai sa amma
Da fatan dai baka illata min yaro ba.
Ai bari in sanar da ke. Kwanan nan ke da yaron ki wallahi kwanan nan za ku bar gidan nan.
Ni da yaro na za mu bar gida ko ni da yara na za mu bar gida?
Eh, ke da yaron naki har da wannan mai siffar ƴan ruwan.
Dai ba fa mai siffa ƴan ruwa ba. Ni ya ce ka daina kira na da yarinya na mai siffa ƴan ruwa.
Ba ta kama da ƴan ruwan ne?
A'a wallahi.
Kaf cikin yara na ina ganin Basma ne kawai mai hankali. Ita tafi kowa hankali.
Amma dai ni na haife ta. Ni na haifa abata. Ni na haifi kayana.
Wai tsaya ma in tambaye ki. Tsaya ma in tambaye ki. Wannan kayan da kika sa ba dai unguwan za ki ƙara fita ba ko?
Eh, yanzu aka zo aka gaya mu ƴar gidan Malam Bala ta haihu, kaga dole in je in ga jariri kuma in mai wanka.
Ai ke da ma duk lokacin da aka ganki kin sa wannan kayan. Ko so nawa ne a rana fita zaki. A dai dinga tara kuɗi ana cire mako ana siyan kaya.
Malam, to ai hakkin siyan kayan ba a kaina yake ba. A kanka yake, kuma baka siya ba dole in tafi da wanda nake da shi ba.
Eh, haka ne. Ki damu, duk da na canja kaya zaki canja. Duk da na siya wani zaki siya ke ma.
Ashe ko ba rana, bari dai ni in ɗauko gyale na. Zama zama bai gani ba.
Wa alaikum salam. Anya ina ganin mutuwa akai.
Sai ku biyo ni mu je gidan liman, zan kwana in gane wa idona daga abin da nake so. Da akwai magana a gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Allah ya sa dai alkhairi.
Eh, lafiya ƙalau dai. A mun zo neman wani taimako ne.
To, ina jin.
Ka fara buga. Ka fara buga. Me ya fara buga?
Wallahi na fara ci.
Kai. Ina da zama buta. Ha! Yarinya. Bara dai in ga wannan abu.
Manzan Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Karamar mace bata kai ta kabo, wallahi sai ta gigita mutum babba.
Kwarai da gaske, wallahi gaskiya ne malam. Allah wallahi ni kaina ina azabtuwa a wajen wannan yarinyar. Bala'inta na masifan ta ya fito da ni. Yarinya inda a ce a yaƙin duniya ne, wallahi in na zabga mata gwari sai a iya samun matsala.
Malam Hudu.
Na'am.
Lafiya na yanka ƙofa gida sai bambami kike ta yi?
Wallahi yarinya ne karama.
Ikon Allah. Me ya faru?
Tun da aka auren mun da ita yarinya nan take zalunta na.
Eh to gaskiya ni kana kwana biyu na ga da alama kana cikin damuwa. Saboda ni na san cewa rumfata ta shayi normally magidanta ƙarfe 8, ƙarfe 9 kowa da kowa ke shiga gida. Amma kai ko jiya in ban manta ba sai ƙarfe 12 ka shiga cikin gida.
Wai da ma abu ne nake nufi. Idan na kai 12 a waje, ka gane? Lokacin daidai ta yi bacci sai in yi lamo in je in yi kwanciya na. Asuban fari sai in fito.
A to gaskiya in dai haka ne na gane matsalanka. Kuma na san maganin matsalanka. Kaga wannan?
Eh.
MSK booster kenan.
Eh.
Maganin maza mafi inganci.
To.
Zan baka shi.
To.
Duk wata damuwa da wata hayaniya da ke tsakaninka da matarka, in Allah ya da ta zo ƙarshe.
Kace MSK?
Eh, MSK booster.
Eh. Shi wannan ina buƙatar shi ya zan yi?
Yawwa. In kana buƙatar shi, akwai ɗan Najeriya ₦5,000 ake sayar da shi. Akwai ɗan America kuma $10 ake sayar da shi.
$10 a kuɗin America.
$10 ake sayar da shi. Sosai.
To masha Allah. Kuma kace ka bani.
Na baka shi kyauta.
MSK booster.
Eh, MSK booster maganin maza mafi inganci.
To ita gwamnati ta yarda da wannan?
NAFDAC sun riga sun yi approving magani.
To masha Allah.
Duk wata rigiman ku ta kare ka da iyalinka.
Nagode. Wannan kuma wace ce?
Wannan da kake gani mata ta kenan.
Matarka.
Sabon aure kenan.
Bibi, zo mu ci.
Baby, baby.
Wa baby? To Malam Hudu, sai an jima.
Ba matsala. Ni ma bara in je in yaki. Ka ji ko? Allah ke suna yaƙi.
Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033944067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Salamu alaikum. Malam Hudu.
Na'am.
Wai lafiya kwana biyu bana ganin ka? Ka san dama tare da kai muke tashi gurin shayin nawa.
MSK Booster.
Eh.
Tabbas na yarda cewa MSK Booster shine maganin maza mafi inganci.
Kware mako da gaske wallahi.
Ina ba ma kowane magidanci shawara da ya nemi MSK Booster. Shine kadai abin da zai iya sa ka zaman lafiya kai da iyalinka.
Kware mako da gaske. Sai mako, Malam Hudu.
Eh?
Baby, ina jiran ka.
To ga nan zuwa sai wata rana.
MSK Booster.
MSK Booster.
MSK Booster. Maganin maza mafi inganci.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masu bayani masu matsayanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku faɗi ma kowa, ku faɗi kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To baran tube sai mu da kun gani da kai.
A tsaya. Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Mun bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ko da kuta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah, ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki maganar iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.